Wa ma ya'lamu junudu rabbika illa hu. Haiwan, haiwan, haiwan a duniya suna da yawa. Jikinka akwai haiwanil jilidi, halittun Allah a jikin fata, uncountable. Akwai haiwanil damawi, akwai haiwanil fikari, akwai haiwanil dimagi, ga haiwanil manawi. Idan ka tsaya ka buɗe irin wannan a matafiyar bayin Allah da suka fito da ilimi na kimiyya, irin su Ibn al-Qayyim al-Jauzi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, irin su Ibn Sina da sauran manyan malama, Abdurrahman As-Safuri, irin su Abdullahi ibn Baitar, suna da yawa, su Razi, dukkaninsu manyan bayan Allah ne da suka fito da kimiyyar da yanzu an mana wayo, an kwakule ta, an mai da ita hagu. Yayin da wannan nuɗufar za ta shiga, abinda aka kunsa a jikin 'ya'ya mata da abinda aka kunsa a cikin ruwan 'ya'ya maza na halittun da suke ɗauke da siffar halittar mutum, idan aka samu takaitaccen ingarman mai lafiya a cikin wannan ruwan da bai huce cikin cokali ba, ana so a samu haiwanul manawi ga ɗa namiji, wannan spermatozoa kamar miliyan 300 ko miliyan 400. In ya cika mai lafiya, miliyan 500 ne a shiga ɗaya. Ita ma haka haka Allah ya ba da labarin shigarsu cikin nuɗufa. Wa annahu khalaqa zawjayn az-zakara wal unsa min nutfatin iza tumna. Sadaqallahu al-azim. Yayin da shi ita kanta wannan fa karatun ba wai ana gaya maka spermatozoa ba, a'a, shi kansa chromosome aka faɗa a nan, abinda shi kansa ƙwayar halittar take ɗauke da su, chromosomes su suke ɗauke. Kowane kwai ina ɗauke da siffar mutum 30, 46 a mahangar hagu, 48 a mahangar dama. Shine kimiyyar zamani guda 46, kimiyya ta Muhammadiyya guda, sallallahu alaihi wasallama, guda 48. Duba cikin Mu'jizatul Jisim fil Qur'an na Dr. Ali Aribi, mutumin Tunis, ya yi magana akan chromosome. Wannan ayar janyo ya buɗe ta. Haka Allah subhanahu wata'ala yake shigar da wannan nuɗufa, take karabkiya da wata nuɗufa. In an samu ta mace miliyan 500, ta namiji miliyan 500, in kayi counting sun zama nawa? Biliyan 1. A cikin biliyan 1 ɗin nan, haka suke neman nunannen kwai wanda ya nuna a jikin mata, suke neman huda shi, sai a ɗebe ƙarfin ragowar, sai a bawa guda ɗaya tal, sai ya huda shi. Shine shigar ciki. Da ciki ya shiga, to sai a koma al'adar can ta Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, da Allah ya ce da ƙasa zama mutum. An samu uterine implantation, shine zar'ur rahimi, wato mahaifa ta ɗauki ƙwayar shukar da za ta fito da tsiron mutum. Ya tashi daga haiwanul manawi, ya tashi daga buwairatul unsawi, ya shiga sperm cell, shine nuɗufa amshaj wacce ta haɗu da nuɗufar maza da mata. Daga nan sai mahaifa ta gaure. Ta haka Allah subhanahu wataala yake barar da ragowar, ba sa wuce kwana 3 a cikinsu. In kai counting, kowane cell ɗaya ina ɗauke da halitta guda 48. Biliyan 1 ta haifar da nawa? Biliyan 48. Kai aka a cikinsu Allah ya zaɓe ka, ya kashe ragowar. To kai ka tsaya kai tunani, dan me aka zaɓe ka? Wa ma khalaqatul jinni wal insi illa liya'budun, bauta wa Allah. Da haka wallahi ina tabbatarwa da 'yan uwa, kimiyya ta binciken ɗan adam, ka tafi Muhammadiyya. Kar mu yadda abin nemu wannan baƙin ciki da me ya kama. Ana maganar jikin ɗan adam, mutum ya ringa tunanin kamar wani abu kake gaya masa. Yayin da aka samu wannan haɗuwar, Taka Allah Subhanahu wa Ta'ala ike jarrabar mata, suke canjawa, mahaifa ta gaure da mai zafi, waɗansu halittu suna aman waɗansu halittu. Akwai khalliyatu munshij wata ke aman khalliyatu tansha, wato cell garment yake samar da zygote cell wanda yake zuwa ya baibaye wannan nudufar kwana 40, sai ya fara samar da waɗansu tubala a jikin wannan nudufar kwana 40 ɗin farko. Adamu ai shekara 40 ya ko? To kai an maida naka kwana 40 kana ruwan nudufa. A kwana 40 kowane duk wani part da zai zama a jikin mutum, ido, hanci, leɓe, haƙora, kunne, ake fara zuba tushiyar da za su tsira a cikin jikin wannan halittar da Allah ike nufin ta samu. Shine saiwoyi ne suke bayyana a jikin nuɗufa a kwana 40. Tun daga shigan nuɗufa tana fara bayyana daga 1 zuwa kwana 19 ne. Daga nan na fara binciken ƙwaƙwalwa. Kwana 30 central nervous system ta samu zubin jijiyoyi. Akwai abin da ake kira a ɗabakatul asbuni, shine neuroplate, faifan makamashin wuta. 'Yan neurologist sun san shi, wanda ya karanci neurology. Wannan faifan shi jijiyoyin suke kamawa, ike dukan wato ainihin tsakiyar nufar, sai idinga sama da ƙasa. Ɗauko maɗigar jariri da take bugawa da Allah, an fahimta? Maɗigar jariri. Daga nan sai cerebrum, mahud dimag, ɓargon ƙwaƙwalwa ya kama tsuruwa. Malaman kimiyya sun ce abin da ke fara samuwa a jikin wannan halitta shine ɓargon ƙwaƙwalwa. Dukan saiwa da fefan makamashi su ne suke bayar da gudunmawar da tiriri ike tashi a tsakiyar ƙwaƙwalwar, sai ruwan ɓargon ƙwaƙwalwa ya tashi. Shikenan yana tashi sai mata su shiga cikin hali, sai ta kaɗu ta zama jini, sai ta kaɗu ta zama gudan tsoka. A wannan lokaci, 'yan uwa, akwai wani key point a nan. Ta haka ne za ku ga mata suna amai, ta haka ne jikin suke ɗaukan zafi, ta haka ne suke samun ɓacin rai, ta haka ne suke rasa bacci, ta haka ne suke samun duk wata damuwa. Daga lokacin ne suke samun wani canji, canjin da da abin da ka tara musu a cikin gida ba ta shi suke ba. Siyo min ƴar dafaffiyar gyaɗa, siyo min ɗan karas, in ka tafi taho min da yalo, akwai 'yar ƙasar da muke ɗan ɓantara, zo min da ita. Da Allah an ga rusa rusan gawayi a zo min da shi. Wani lokacin ta faki ido ta faɗa masai, ta sa hancin ta ta ɗebi wannan gubas.